Muna isar da gaisuwa zuwa ga dukkanin waɗanda suke biye da wannan tasha, musamman bisa kan mita 107.4 matsakaicin zango da birnin Yamai da kewaye, da kuma wanda suke biye da mu bisa kan shafukan sada zumunta. Muna isar da gaisuwa zuwa gare ku, réseaux sociaux kenan. Sannan muna yi muku barka da sallah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tsawon wata guda da muka yi muna gabatar da ibada, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Sannan kuma Ubangiji Allah ya sa muna cikin yantattun bayu wanda anka yanta albarkacin wannan wata na watan Ramadana. Sannan kuma Allah ya sa addu'o'i wanda mun ka gabatar da su, Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓi ne. Allah kuma ya gwada muna baɗin baɗaɗa idan da rai da lahiya. Masu saurare, kai tsaye za mu shiga cikin shirin gadan-gadan kamar yadda anka saba. Bisa kan na'urar sarrafa magana shine Omar Ɗan Illela. Haka bisa kan shafukan sada zumunta shi ƙin dai ne Omar Ɗan Illela wanda zai gabatar da mu domin ku gan mu kuma ku ji mu. Sannan a nan cikin ɗakin magana ni ne Rafi Habibu Abba, tare da babban baƙo Abdul Nasir, wanda a cikin wannan shirin muna ƙara miƙa murna ko kuma barka da samun matsayi na AD. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanye ka riƙo, ya sa kuma dukkanin inda wani abu zai shige maka duhu, Allah ya fito maka shi ga hili, inda baka iya, Allah ya yi maka shi da kanshi. Haka muke fata. Allah ya sa yanda anka ɗora ma wannan nauyi, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka sauke shi lafiya, ana murna, ana jin daɗi, 'yan gari da kowa da kowa. Haka muke fata. Abdulnasir, barka da yau kuma barka da sallah.
Barka Malam Abba, muna muku barka da sallah da ku da ma'aikatan gidan rediyo naku da kuma duk waɗanda suke sauraron wagga kafa taku. Muna musu barka da sallah, muna roƙon Ubangijinmu Allah ya sa duk abin da aka yi na ibada cikin wanga wata Allah ya karɓa, kuma Allah ya gafarta mu, ya aza musu hanya tsarkatatta wadda za ta amfani mu duniya da lahira, insha Allah.
Amin summa Amin, amin.
Insha Allah.
Allah ya sa haka.
Amin, amin.
Haka muke fata.
Insha Allah.
Masu saurare, shirin ra'ayinku na mako shiri ne wanda yake zo muku da maudu'ai a cikin wannan shirin daban-daban, musamman zantuttukan da sun ka ɗauki hankalin al'umma, wanda bisa su ne muke gayyato wanda sun ka san abin domin su walwale muna zare da abawa. Abdulnasir, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Maudu'inmu na farko, a sati kusan biyu da sun ka wuce, akwai 'yan majalisar tarayyar Turai wanda sun zamna lokacin zamansu na majalisa, sun kawo zancen cewa hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, an hambarar da shi, wanda délai ƙin mandat shi zai ƙarewa 2 ga watan Abril na mai kama watan gobe, wanda suna faɗin tsawon kusan shekara 3 babu wani abu na ci gaba, ba a sake shi ba kuma makamanta haka. Shin a matsayinku na ƙungiyoyin farar hula, ya kun ka ji ko kuma wane martani za ku maidawa?
To, Malam Abba, kafin dai mu zo gadan-gadan bisa ga tambaya, za ni neman alhurma na a bani dama in kai gaisuwa ta ta'aziyya ga 'yan ƙasarmu na Nijar na birni da na ƙauye game da rashe-rashe da muke samu, ko na soji ko na farar hula. Duk waɗanda suka riga mu, Ubangijin Allah musu gafara, ya haramshe su, ya sa su ɗakin aljanna. Waɗanda suka ji ciwo kuma, Ubangijin Allah ya ba su lafiya.
Amin summa.
Ina amfani da dama na kai barka da sallah ga 'yan ƙasarmu na Nijar gaba ɗaya. Lalle kamar da ka faɗi, ina godiya Malam Abba, kuma muna barar du'a'i ga 'yan ƙasarmu na Nijar bisa wannan nauyi da aka aza muna. Muna roƙon Commune Gorouol.
Wace commune ce ma? Gorouol, voilà.
Gorouol, ina ma 'yan Gorouol barka da sallah. Lalle muna roƙo 'yan ƙasa a taimake mu da du'a'i, a raka mu da fatiya, Allah ya ba mu ƙarfin zuciyan adalci bisa wanga nauyi da ya wajabta bisa wuyanmu. Kuma muna roƙon 'yan uwa, amannan arziki na nesa da na kusa, da su ma kansu wanda za mu ce cikinsu, duk abin da mutane suka gani na ba daidai ba, zamna muke, kuma kunnuwanmu shirye suke na mu karɓi tsokaci, ganin dai in dai abu ne wanda zai taimaka mu na kawo gyara bisa tahiyar tamu.
Na'am.
Malam Abba, ita wannan majalisa ta tarayyar Turai da ake cema Parlement na Union Européenne sun hiddo wani ƙuduri a ranar shekaran jiya, wanda kamar wanda ya gabatar da ƙudurin ga yadda ya faɗi, wanga wanda ya yi na shekaran jiya nan na huɗu ne ya yi wanda bai yi tasiri ba. Sai dai, Malam Abba, abu ne wanda yana da kyau a yi lissahi mi ke wakana ko mi ke a bayan wannan ƙuduri da ke da shi, kuma meye manufa na waɗannan mutanen zuwa a gare mu. Tunda ƙudurin nashi, in ka tsaya ka saurara kalamomin da suka bayyana a cikin wannan maganar.
Wanda suka wani da su wajen fitar da sanarwa.
Wajen fitar da sanarwa.
Me suke nihi?
Yawwa, Malam Abba. In ka ɗauka, kamar muna iya ɗauka magana guda biyar, wanda tunda ba ɗauka magana da mai abu guda biyar wanda ke da mahimmanci na ba mu damar mu fahimci meye manufar waɗannan mutanen. Na farko suka ce an yi juyin mulki a ƙasar mu ta Nijar, inda aka je aka yi awon gaba kuma aka tsare babban amininsu wanda ya kama musu suna kokowa da ta'addanci, suna kokowa da sarandi, suna kokowa kuma da ƙetarewa 'yan ƙasashen Afirka zuwa ƙasashen Turai. Na biyu suka ce wannan mutum babban muhimmin abokin hulɗarsu ne. Na uku, Malam Abba, suka ce riƙon ga da ake mishi bai kamata ba a matsayinsu na 'yan tarayyar Turai su sa ido su yi kallon abun, ya kamata a ce sun yunƙura. Yunƙura wannan suka ce za su dibi su yi ta bisa hanya ta biyu, hanya biyu. Hanya ta farko suka ce wa'adin ikon shi kamar zai zo ƙarshe 2 ga watan Abril. Kenan in aka ɗauki lissahi, yau muna 24 ga watan Mars ko? Nan da kwana Zuwa 9.
8 zuwa 9.
Ya kamata su yi wani abu. Suka ce rishin yin wani abu cikin wannan wa'adin zai zama to kamar wata kasawa a gare su. Na huɗu suka ce ya kamata su aika babban saƙo zuwa, ba zancen ƙasashe suke ba, zuwa ga mutane waɗanda suke hulɗa da su don su fahimci cewa da hulɗar da suke da su tana da muhimmanci. Na biyar sun yi zancen suna so a komo farki na demokaradiyya, kuma suna fatan ike zaton suna da 'yan farar hula da ke gare su waɗanda nake zaton suna laɓe ba su ga samun damar magana mai, amma hita wasu take so ta ba da dama waɗanda suke zargin ko suke zaton 'yan farar hular nan tasu a ba su dama su hito.
Za su hito domin
su yi abin da suke so su ai musu. To, Malam Abba, yau in aka tsaya aka yi nazari, juyin mulki a ƙasar mu ta Nijar, wanga ba na farko ba ne ba. Kunci yayi ma Jori. Bare yayi ma Mamman Usman. Wanke yayi ma Bare, kashe shi ma akai gaba ɗaya. Salou Djibo yayi ma Tandja. Amma da duk irin abin da ake tunkara, fitina ta tsaya a tsakankanin katanga guda huɗu namu na 'yan Nijar, tun da ƙasar mu ce, matsalolinmu ne, kuma dole ne a tsakankaninmu ya kamata a ce mu gyara su. Sai dai abin ban takaici, Malam Abba, kamar shi maganar da suke faɗi, inda a ce kamar gaskiya ne.
Ba ka ganin watakila kamar wannan misalin da ka ba da, duka juyin mulki da an kai, ba a taɓa a tsare shugaban ƙasa a cikin gidan shi ba ya ɗau tsawon lokaci irin wannan na yanzu? Kana ganin ba yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da sun ga kamar sabon salo ne?
Ka san kowane allazi da nashi amanu.
Gaskiya.
Lokaci ne ya sa akwai waɗansu matakai ala tilas ne sai an ɗauke su. Saboda yanayin wanga abin da duk suka faɗi abubuwa ne wanda Kamar abin da nake ce maka, tunda ai ka san Kaga ai juyin mulki da aka yi, nace maka ba ne farko ba ne ba.
Shi a dalilin ake tsare da shi.
Yi ake yi, a yi kwaramne da ake yi A huce wurin, a dibi abin da ke zuwa gaba.
a wuce wurin.
Yau shekara 3, Malam Abba, shekara 3 kuke zaton za a ce ana iya mai da hannun agogo baya dan mu wayi kanmu cikin mu, Malam Abba, dan mu cinci kanmu cikin mu? Mutanen nan suna nazarin, suna lissahin abu ne wanda ke iya yiwuwa a ce duk irin gwagwarmayar da aka yi, duk irin ba da kai da aka yi na duk abin da aka yi cikin ƙasar Nijar wanga, a ce an wayi gari bulus a maida shi banza kawai don su suna buƙatar mu mu musu abin da suke buƙata. Ai babu adalci cikin wannan. Yanzu kamar in ka ɗauka fanni kamar da suke zance na demokaradiyya, yau ƙasa nawa a Turai wanda ba demokaradiyya suke ba, wanda sarakai ne ke da kwai? Dan mi ba su damuwa da a yi mulki na demokaradiyya wanda ke iya ba da dama su da suke waɗin a gani gare su kat na su ji daɗin ƙarfin cewa mutane ga abin da ke da kwai? Ƙasashe nawa ke da kwai a ƙasashen Asiya wanda sarakai ne ke da kwai? Ko cikin mulki ka taɓa jin inda suka buɗe baki na ce suna son mutanen nan su koma fanni na demokaradiyya? Ba gaskiya ba ne ba. Wannan ba gurin su ba ne
ba. Ɗaya ba ne, saboda shi wannan in an saba wannan an ƙetaro katanga ne wanda kuma suna fatan a koma a bi hanya.
Malam Abba, ƙasa sunanta ƙasa. Kuma duk ƙasa ta duniya.
Kowace ƙasa ai tana da tsarin da take runguma. Ai shi wannan tsarin na demokarasi, ai mu muna cikin wanda mun ka rungume shi.
Shi ai Abba, ka san mai saurare ko mai hudi in ya zama to ya hita cikin hayyacin kanshi, to ya kamata a ce waɗanda ke saurare su yi hankali da kanshi.
Hankali, aha.
Saboda mutanen da ke nan suna ɓaɓatu na wani harkar demokaradiyya, na wani harkar kare hakkin ɗan adam, sai ka dibe su, ka dibi abin da suke yi a zahiri, suna da bakin magana na faɗa ma mutanen wani abu. Tunda juyin mulki ai juyin mulki ne. Yau nawa aka yi a cikin ƙasashen Afirka waɗanda sauran masu suka kama aka yi kuma suka taɓa kuma suka rungumi shugabannin suka dan mene suka yarda su suke zaton a yau kamar abin da muka saba cewa na wanda su suna zaton akwai kudeta halal, akwai kudeta haram.
Akwai haram.
Mu namu su ne haramtattu saboda ba su suka aikata ba, kuma tahiya ce ake wadda ba ta zuwa bisa abin da suke buƙata. Amma waɗanda a halal ɗin su ne wanda su suka sa aka yi kuma suka rungumi da waɗanda kenan suna yin su, wanda suke taɓa musu, wanda hajjan tafi suke shimfiɗa musu don su hau. Shi yasa na ce kamar in shi mai saurare ya ɓace, to mai huɗu ya ɓace, to mai saurare kamar taimaka shi ƙiyamar laili. Waɗannan mutane kamar ko shi Bazoum da suke zance, mu mun yi imani da ba san shi suke ba. Abin da ba sa son shi.
Ba su son suke cewa a sake shi wanda bai son ka yana cewa.
Malam Abba, ka san abin da sa shi tarihi madubi ne wanda ke ba da damar ɗaukar darasi bisa abubuwan da ke wakana yau da kullum. Bazoum Nijar ke. Nijar batta cikin tarayyar Turai. Yau mutanen wannan na Turan da suke nan suna ɓaɓatu kafin a kai ga Bazoum ɗin, 'yan amsa shata nawa suke a cikin ƙasashenmu na Afirka waɗanda ke taka musu rawa, waɗanda ke kare bukatunsu, waɗanda ke ba su damar su zo su yi abin da suka ga dama a cikin ƙasashenmu, wanda kuma a lokacin da ikon ya kuce musu ya zamanto ko shara ta shi daraja ga idanun mutanen wannan. Malam Abba, tunda san da suke mishi ba san komai ba ne ba. Aka cikin magana na hudo maka magana guda biyu na farko wanda suka ce babban aminin su ne, mutunan su ne na musamman. Yau su yake ma iko. Akwai babban shugaban ƙasa, Allah ya ji ƙanshi, na ƙasar Gine, Sékou Touré, ya ce a duk lokacin da kake cikin jagoranci kaga ƙasashen Turai suna yabanka, ya ce to ya kamata ka tsaye da tayinan taka, ka san wallahi kana cikin kuskure. Kware da gaske, tunda su suke yabanka, maimakon a ce 'yan ƙasar da kake iko suke yabanka, tunda su da sunansu ne ka zo bisa kujerar mulki, da sunansu ne kamata ka zartar da ikon wannan, su suna kuka da kai, ya zama to kuma wani yana jin daɗin ka. Kenan in aka je aka bincika, mai jin daɗin nan naka shi bukatun shi, jagoranci naka bukatun shi yake biya a lokacin da kake kuntata mu talakawanka da cikin gida. Shi ya samu wannan magana tasu, Malam Abba, Kuma ba wai wani Tarayyar Turai ba, Tarayyar Turai Faransa ce. Tunda wanda ya gabatar da ita wannan ƙudurin ɗan ƙasar Faransa ne. Shi ne ya ce kuma na so huɗu ke ga yana ganin shi. Yana ganin wani abun. Kenan Faransa ce ke bayan wani abun. Abin da Bahaushe ke ce ma a laɓe ga sabara a halbo barewa. Tunda Faransa tunda aka yi juyin mulkin ga, kaga irin ƙahon wando guda da muka sa da ita, kaga irin mugunyar rawar da ta taka, take cikin takawa, kuma take da niyyar takawa a gaba game da wannan abin da muke ciki, saboda gani take ta ɓadda akalar Nijar, duk irin ikon da ke gare ta bisa kan ƙasar Nijar ya kubce mata a yau. Su ko suna ganin ke suna hau kujerar naƙi wanda duk irin juya-juya da za su yi kamar da suka saba, tun da rayuwarsu ce, halayensu ne, duk ƙasa ta duniya wadda Faransa ta mallaka. Malam Abba, a duk lokacin da ke da magabata wanda Faransa ba ta iya sa su su yi abu kaza ko kar su yi abu kaza, sai sun ɗauki matakan ganin sun hamɓarar da wannan mutane. Wannan abu ne wanda sani ne ga kowa. Mun san shi, mun karantu, mun gane su tun ba a yi mu ba, mun zo mun samu tarihi kuma mun gane ma idanunmu. Kenan yau da muka san abin da muke ciki, mu ba za mu yarda ba a yaudare mu bisa wannan abubuwa. In barin mu suka yi a tsakankanin mu 'yan Nijar, na tabbatar da babu abin da zai hin ƙarfin mu, muna iya samun sulhun da zai iya ba mu dama mu ci gaba da gina ƙasar mu. Kiyawar mu shine me? Na cewa abin da aka saba yi musu a baya, na a saka musu ragama a cikin ƙasa, su zo su yi abin da suka ga dama, su naɗa wanda suke buƙata, su kwashi abin da suke buƙata, su ce ala tilas ga abin da za mu yi. Yau shine muka ce ya isa. Tunda 'yan adam muke kamar kowa, ƙasanmu ce, arzikinmu ne, ba wai horon shi ba, babu wani mahaluki a cikin bangon duniya wanda zai zo yau ya ce zai tsara mana hanyar da za mu biya. Wanda mu hanyar nan in dai har ba ta je daidai da matsalolin da ke gare mu da bukatun da ke gare mu, ba za mu amana da wannan abun mana ba. Su kuma dibi suke a'a, tunda sun riga sun yi mana mulkin mallaka a baya, sun bautar da mu a baya, sun saba ko da lokacin da suka ce sun ba da incin kai ya zamanto a rubuce a ba su takardu mai a zahiri incin kan ba a ba da shi ba, tunda duk abin da muke yi har dai a shekaru bayan ga Malam Abba, duka a cikin barikin mu ne ta farar hula ko a cikin barikin mu ne ta soja, suna da mutane wanda duk abin da za mu yi yana zuwa daidai da abin da su suke buƙata. To wannan abun yau shine aka katabe. Ka san da wuya a hana su su zo su tsaida mu hanya, a hana su su zo su riƙa kwasar arzikinmu kamar wanda suka ga dama. Tunda ai kaga yau wannan takardu na yarjejeniyar bautawa da suka yi, wanda ake cema accord colonial, wanda suka tilasta mu na ita Faranshi ita ke da gajiya, ita ke da hannu, ita ke da komi bisa wannan arzikin namu. Ya zama to yau mun ce wannan abun ya isa haka nan. Abin da kuka ci kun ci, me ga yanzu tunda kan magiya waye, Malam Abba, arzikin nan ku bar mana abin nan, mu za mu nazari, mu diba a cikin bangon duniya wacce irin ƙungiya, wacce irin ƙasa za mu iya hulɗa da ita wadda za ta ba mu dama mu ci gajiya, mu ci amfani wannan arzikin. Saboda da ku da muka yi nazari, muka yi larwai, Malam Abba, bancin kura da cututtuka da abin da suka baro mu kamar ciwo a cikin dajin Arlit ɗin can, ni muka samu? Tunda bakin ciki, duk wani mataki da ya kamata a ce ya ba da dama a ce tattalin arzikin ƙasar Nijar ya bunƙasa, Malam Abba, ƙara ta taɓa rayu. Yau ƙarfin Iranium da kake gani, wanda shi ne yau Faransa take ikirari da shi, take bugun gaba da shi, wanda huta ita har ta isa, har tana saida ma ƙasashen Turai. Amma mu har zuwa yau juyin mulkin ka kana ganin ƙarfin wutar mu daga Nijeriya muke ɗauko shi, Malam Abba. Abin nan bai zama abin kunya ba? Bai zama abin kunya ba? Yau ai ko ana so a yi cuta, da sai a ce kai mutanen ko da muke cutar su, dan kan mu ba da dama mutane su gane, mu taimaka musu a samu wannan abu. Ka san abin da ya sa ba su yi shi ba? Ka san samun inci kai na makamashi yana ɗaya daga cikin turbar da ke iya ba da dama a bunƙasa da tattalin arzikin ƙasa, a yi abubuwa da dama. Tunda yau matsalolin da ke garin Malam Abba, ƙwarai ko, rishin makamashin nan shi ke hana masu hannun jari na ƙasashen Turai da namu su zo su bi kuɗi kuɗi su abin. Saboda yau tunda hutar makamashi tsada gare ta. Kenan tunda take da tsada, ba mu da iyaka da teku. Kenan in ka so kaya ka zo ka ce ka sarrafar da su, Malam Abba, za su hito da tsada fiye da ƙasashen da suke da incin kansu bisa harkar makamashi. To yau wannan duk abubuwan ne, Malam Abba, muka sa cikin sikeli muka gano ke An ka auna.
an ka auna.
Muka ga tahiyar ta jiya ba ita ce alheri ba, ga hanyar da ya kamata mu ɗauka.
Ta yau ce alheri.
Ita ce wannan mahi a'ala, ita ce mahi alheri a gare mu. Malam Abba, in dai har muna so mu ga sauyi cikin zamantakewar mu, cikin bunƙasa da tattalin arzikin mu, da cikin matakai na kyautata rayuwar 'yan ƙasa, na ganin an ɗauki matakai na fannin karatu, na fannin kiwon lafiya, na fannin noma, na fannin kiwo, na fannin gina hanyoyi da 'yan ƙasa suke iya biya su zo, na fannin wadatar da ruwa na sha ga mutane na birni da na ƙauye, Malam Abba, shine muka gani shine mahi alheri a gare mu. Kuma yau, Malam Abba, ai akwai darasa da dama da ke nuna mu cewa ashe da an bar mu tun can baya hannu sake, ba ɗan ake da mu ba, abu da mun yi nisa. Da mun yi nisa. Tunda yau za ka ɗauka, Malam Abba, kamar shi Bahaushe ke cewa wai adon tahiya. In ka ɗauka kamar fannin cimaka, kaga farko mun dogara ne, Malam Abba, da noma na damana. Damana kuma tana iya zawa da kyau, tana iya zakuwa kuma da rikici. Kenan ana iya a samu cimaka wadda ake buƙata, ana iya kuma a samu karamcinta. Da shi ko muka dogara. Kuma abin da ya saura lokaci kawai sai a rungume hannu, sai abin da Allah yi.
Sai in wata shekara
Sai wata shekara ta dawo. Kenan kaga ga waɗanda basa da ƙarfi, ga waɗanda basa da kuɗi, kenan ɗan ƙaramin cimaka nan bai huce wata 1, wata 2, wata 3, cikin an yi wa wata 4 ya ƙare, babu cimakan, babu kuɗi. Za a shiga wani hali. Kenan sai ka iska mutane dole sai an bar garuruwa, a bar ƙauye, a taho birni, ko ga waɗanda ke da ƙarfi matasa, sai ma a bar ƙasa a tayi wasu ƙasashe zuwa biɗa.
Zuwa neman abin da za a ci.
Za a ci. Amma yau, Malam Abba, kaga bisa shawara da rakiya da kamawa na gwamnati na ƙasa, ana samun sauyi. Saboda yau mutane suna ganin noman damana, amma in damana ta huce kuma ana iya noma na rani, Ana kuma noma na gandari.
Na rani.
Kuma yau kaga yin wannan abun, bunƙasar da shi, yawantar da shi duka cikin haɗin ƙasa, ya nuna mun kenan ashe in akwai niyya a sauya, za a iya sauyawa. Tunda dogara da wani waje, Malam Abba, abu ne wanda ke da matsala, yake da cikas. Matsalar shi shine menene? Wanda ka dogara da shi nan, duk lokacin da yake buƙatar kuntata maka, zai kuntata maka.
In ya gwabce ma akwai matsala.
Tunda gwamnati maka, tunda shi ke kawo maka, sai ya ɗauki rana guda ya ce bai kawo. Yau in ce bai kawo, ya za ka yi? Kai baka ɗauki matakai ba na tsara don ka samu shi a gida, kuma ka dogara da shi waje, to shi ya kawo maka, baka da komai waje, ya za ka yi da kanka? To shi ne muka gano kamar wanda Bahaushe ke cewa da mutum ya riƙa gayyata ka kihi yana baka kana ci, ya gwada maka wadda ake kamo kihin nan, wadda ko bai nan kai da kanka kana iya kamo kihin ka dafa ka ci abinka.
Kamo kihi yana ba ya Ɗazu cikin shaida ka yi zancen cewa ƙasar Faransa tana da ƙungiyoyi na hula a nan Nijar waɗanda suke laɓe.
na farar hula Gaskiya.
To dan
To, Malam Abu, su suka faɗiwa, saboda ni abin da na maimaita, abin da ya hito daga cikin sanarwar da suka hito ne. Sanarwar da suka hito ita ce ke nuna mu cewa kamar duk yau mutanen da ke nan suna ga magana suna cewa 'yan farar hula ne, ga idon horon shi ba su ne 'yan farar hula ba, akwai 'yan farar hula da ke ɓoye wanda kuma suke nuna ma horon shi na ko suke huɗa mata, kenan su ba su nan ga samun damar su hito su yi magana su yi abin su
Kenan suna da 'yan farar hula nasu waɗanda wataƙila an hana musu magana ne.
Ba wani Yau akwai Malam Abba, in dai mutum ba yana so ya zalunci kai.
Kenan an tauye musu 'yancin su na zama 'yan ƙasa.
A ga faɗin su suke mai in haka nan ne yau, wani Abba, yau duk wanda ya ce an hana shi magana cikin ƙasar Nijar, wallahi ya cuci kanshi, ya cuci ƙasa.
An to baka gani akwai wanda in sun kai magana kuma sai a ɗame.
Abba, wace irin magana?
A to.
Tunda ai ni ina yanzu ba ga muna ina
Ra'ayi ya zan cikin juna wanda an kai wani lokaci ko kana da ra'ayinka.
Ba haka nan bane ba. Mutum nawa ke da kwai waɗanda suke faɗin abin da suke so kuma ba aka masu?
Yanzu a yau cikin ikon ga akwai critique na in an yi abin da ba daidai ba, a samu wani wanda zai ƙwaya declaration ya ce wuri kaza an yi haka, an yi haka.
Malam Abba, in muka ce babu, ai ba mu yi maka mu adalci ba. Ba mu yi maka mu adalci ba, Abba. Yau nawa akai? Nawa akai? Har waɗanda suke shakkun mutanen su ne ba su samu da suke buƙata ba. Yau nawa ke da ko waɗanda muka sun san da mun san su. Yau da suke nan suna ga magana waɗanda su.
Yanzu yau akwai wani ɗan farar hula wanda bai ra'ayin ikon ga da ake ta wanda zai hidda sanarwa kuma a bar shi yana yawo, kana gani?
Shi Abba, yau me ya san kasai? Tunda ai magana nan ne take, me ya san kasai? Wanda su suke zaton akwai mutanen da suke musan kasa. San ƙasar ka shine ka haɗa kai da bature dan a zalunci ƙasar ka, shine ason.
A su abin da suke tunani watakila idan akwai wata ɓanna ko kuma wani wuri inda ba a yi daidai ba, ya kamata a ce
Abba, ai ya kamata, ya kamata, ya kamata.
wanda za su fitowa su yi ƙoƙarin yadda mun ka saba gani a can baya.
Abba, ko yanzu akwai shi.
in an kai wani abu,
Ka san abin da ke da kwai? Akwai bambanci. Ka san akwai suka ta sa rai. Kamar akwai mutane wanda su abadan dillahi duk abin da za a yi kullum su baki suke gani. Yau mutanen na kai sauran su ra'ayi.
Yanzu dai ta tabbata can baya dai kamar suka ne na ra'ayi ake yi, ba wai na
A'a. Duka akwai. Ka san mu aqidan mu ba ne mu kare malaba.
Akasari tunda-
Aqidan mu ita ce duk wanda ke jagoranci, nauyin da ya wajabta a wuyan mu a matsayin mu na farko na musulmi, wanda ai musulunci bai yarda ba da munafukanci ba, bai yarda da ƙarya ba, bai yarda da yaudara ba.
Gaskiya.
Na biyu, a matsayin mu na waɗanda muka ce za mu shiga gadan-gadan cikin kokowa farar hula, ai wajibi ne, adalci ne a wuyanmu na mu hito mu haɗu gaskiya, ko mun daɗinta kuma ko mun ɗacinta.
Tunda alkawari
Ka san mutane wani karatun daburta, wani karatun bayan littafi suke ma farar hula, wanda su ga waɗansu kawai farar hula wanda zai hito ya ta rashin kunya, ya ta rashin mutunci, ya ta zage-zage, shine farar hula.
Shine farar hula.
Wannan kuma ai malam abu matsala ce. Shi yasa ka san kamar aiki, in kana so ka shige shi gadan-gadan, ya kamata ka nemi sani, ka nemi fahimtar shi, shine zai baka damar kiyaye wasu kurakurai. Yanzu ai ba kowa ke zama ɗan jarida malam ba, ba kowa ke zama likita ba, ba kowa ke zama direba ba. Tunda in dai haka so ka shiga wannan aikin sai ka koyi shi. To haka ne ita ma kanta ko ta farar hula, malam Abba, in dai ba wani abu ne muke so mu yi wanda ba farar hula ba.
Ba harguwa ba ne.
Wallahi malam Abba, sai an nemi sani.
Aje hankali.
A sai aje hankali. Tunda Abba, aiki ne kace ƙwarai ko aiki ne kace zaka sa kanka na Na aikin sa kai ne na rakiyar gwamnati, na babu komi, na taimaka ma talakawa.
da sanin ya kamata. Aikin sa kai ne. Ba biya
To malam Abba, gwamnati zai ɗaukan matakai, zai ɗauka ƙudurai, zai yin tsarin taimaka ma talakawa. Yau abin da gwamnati yake yi, in baka da sani ba san shi, in baka fahimce shi ba, baka san abin da ke da kowa, ya sa ka soke shi fi sabilillahi.
Akwai matsala.
In su talakawan da kake so ka kare, kaga matsalar da ke gare su, ba ka iya kwantar da hankalin ka yi nazarin matsalar da ke gare su ta wani fanni ce, kiwon lahiya, tsaro, cimaka, wani iri ne. In aka gano matsalar ta ina ce, wacce hukuma ce ke kula da wannan abun wadda ya kamata a kai akwai kuka wurin ta akwai wani abun. Yau duk wani abu mala Abba, in ba ka da sani bisa wani abu, yau bancin ban kawai ni za ka
Yanzu ma kamar wannan rigima da ta taso, akwai wasu daga cikin ƙungiyoyi waɗanda magungunan da suke yi na nuna goyon baya suna kirarin cewa wannan ƙungiyar ta ce za ta kawo ma ƙasar Nijar hari ta mai da Bazoum da ƙarfi.
yi. A'a. Eh, yo, shi Shi Abba, kamar ai magana da na faɗa maka, magana biyar ne maka, cikin magana biyar ɗin nan akwai magana da na ce maka sun yi zancen wa'adin wanda muka ce kamar nan da kwana.
Su wannan ai su kamar kaga ai kai yanzu cikin shi hidar da kai ka dai nuna akwai magana tana da harshen damu.
Eh, babu shakka, kamar abin da ke faɗa maka yanzu na ce maka sun ce cikin wa'adin shi yanzu kwana 8 zuwa 9 suke saura. Su ga nasu nazari, ga nasu cinkaye, ga nasu guru, kamar cikin wa'adin nan na yau 24 ga watan Mars zuwa 2 ga watan Afril ya kamata su yi wani abu.
Komi yana iya faruwa. Su yi wani abu.
Menene za su yi kenan? Kaga dai ba hanyar lalima ce suka ɗauko ba, tunda ba wata tattauna suke ba ta hanyar lalima za a ci a
Anya ba tunaninku ba ne ya baku haka nan?
Ba ya ai bala.
Tunda tana yiwa ai wani abin yana da tunda ko yau ko su ce ba su yarda ma ai sun yi wani abu.
Malam Abba, ka san kamar abin da sanci maka, kamar ka san dan mutum ko ƙasa, maganarka ko abin da kake aikata a zahiri shi ke ba mutane dama su fahimci in mutumin gaskiya kake ko kuma mutumin gaskiya ba. Su waɗanga dai, musamman gungun ƙasashen da Faransa ke gaba gare su, yau dai mu dai mun ɗauki darasi da hiya da shekara 65 da kuma zuwa baya, mun karance su, mun san aƙidar su, mun san da mutanen gaskiya ne ba.
Ta tabbata dai ba Ba mutanen
Ba mutanen Allah da Annabi ne ba. Shi yasa ce maka ko Bazoum ɗin da suke zancen shi, ni na yi imani Bazoum kama a laɓe ga sabara ne a halbu barewa, suna so su yi amfani da sunan shi ne don su yi abu su girma, ba don cewa suna son shi.
Kenan shi kan ba yana buƙatar ma watakila abin
Yanzu misali Malam Abba, Kamar ka san akwai wai mutanen da suke dibi, kamar yau an ga da ke da kwai tabbata ne zuwa zan wani lokaci tahiya za su waɗansu mutane za su mai gurbi.
Gaskiya ne.
Yau yanzu Malam Abba, kai da ke nan kana zage-zage, kai da ke zagin talaka ƙasa, kai da ke buɗe ka kawo fitina cikin ƙasa. Yau in wa'adin wanga ya huce, gobe da wacce huska ce zaka zo gaban talaka ka zo ka ce kai masu magana, ko ka ce kana buƙatar su baka amana kai musu wani abu, Malam Abba? Ai hankali in ya bace aka ce hankali ke nemo shi, Malam Abba. Don haka nan muke so mu duka 'yan ƙasar mu na Nijar, kamar duk abin da za mu yi, mu yi shi da natsuwa, mu yi shi da hankali, kan mu yarda mu hita da cikin hayyacin kanmu da kanmu, saboda da mun saki wannan hanya ta hayyaci, to an kamo tashar daji. In aka kamo kuma tashar daji, Malam Abba, ɓanna ake, tunda kamar da Bahaushe ke cewa bayan son rai akwai ɓacin rai.
Akwai ɓacin rai.
Shi ko ban ma fata mu shiga wannan fage. Don haka muke kira ga 'yan ƙasar mu duka gaba ɗaya da hawa da suke diba magana ta ce, Malam Abba, zan baka wani misali. Tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso, Blaise Compaoré.
Blaise Compaoré.
Yau ai kamar a kowuya bayan su Houphouët a ce an samu mutum wanda ya samu karbuwa, wanda ya zama ɗan amsa shatar horon shi, wanda horon shi take amfani da shi ko a sauke wani shugaban ƙasa ko a kawo fitina cikin wani ƙasa kamar Blaise.
Domin shi.
Kada ku. Yau ai kuma kaga abin da ya kana gare shi, Malam Abba. Lokacin da suka twace shi, suka mace shi, suka shanye dukkan ruwan da ke gare, suka samu buƙatar da duk suke Sai aka yadda, Malam Abba.
An gaba gyaran komi.
Yau wani lokaci wa takarda yake faɗa ya ta yi magani ƙasashe aka nasu. Yana bai sai zama darasi gare ba. Dan menene za mu yarda wa'ansu riƙa amfani da mu? Da haka nace ya ishe wa ne. Da haka nace kamar matsala in ta taso, ta mu ce ta 'yan ƙasa. Mu zamana a cikin gida daɗi da ciwo. Malam Abba, duk abin da muke faɗa ma juna, mu faɗa ma junanmu, kuma mu ɗauki alƙawarin cewa da za mu canza, mu canza, mu dibi abin da ke gare mu, tunda abin da ke gaba gare mu ya yi muhimmanci bisa abin da muka baro baya. Gaba ce muke gaba, kuma gaba gyara ake yi. Yanzu duk wanda ke fatan ya zo gurin ya yi ikon ƙasar a gaba, yana so ya zo iske ƙasa cikin fitina, yana zo iske ƙasa da ba a yi tanadi na tsarin tattalin arzikin ƙasa. Yau in ka zo da me za ka yi? Tunda za ka sha wahala, Malam Abba. Kenan da haka ne muke zaton mutane ya kamata mu maido hankalin mu ƙasa, mu dibi ƙasar mu, duk abin da za mu yi a matsayina na ɗan farar hula, a matsayina na ma'aikacin gwamnati, a matsayina na soji, a matsayina ma wanda ke adawa da tafiyar da ake yi, ya zamanto duk suka da zan yi ya zamanto suka ce in na ga abin da bai cancanta ba, eh, abin da ake kaza nake zaton ba alheri ne ba, saboda ga irin illa da yake kawo ƙasar mu, me nake zaton da ayi haka ga abin da ya kamata a ce ayi wanda nake gani kuma ga irin alherin da yake kawo mu, shine muke buƙatar wannan abu. Me zancen a zo kullum ku cece ku cece yo Malam Abba da kwaramniya da babatu ana igiyar ƙasa, ƙasa ba ta gino, Malam Abba. Shi yasa wannan magana muke buƙata ga 'yan ƙasar mu na birni da na ƙauye su fahimci manuho wannan abin da ke da kwai, ka a yi hargitsi wanda ana baɗa su su kama fitina ne. Mu yi aiki da hayyacin kanmu, magana Bazoum magana ce tamu ta 'yan Nijar, kuma a lokacin da ya kamata ita mu yi ta tsakankanin mu ba tare da wani ya ce wanda mu ko a mahalki ba mu yarda in suna da fitina ko wani su mu je masa bakin mu akan menene? Dan saboda mu ba 'yan adam ba ne ba, mu sun ɗauke mu bayu, mu sun ɗauke mu ba mu da incin da za mu yi abin da za mu yi, sai su ne za su tsara mu. Abba, ya kamata a ce mun ɗauki darasi, mun kai hogen da ya kamata mu ce wannan bauta mun kace ta. Mu dogara me za a mu kuma mu dogara ga Allah, tunda muna ƙoƙarin mu musulmi ne. Baba Tanja, Allah ya ji kanshi, ya ce ka yarda da kanka, ka yarda da Allah, kawai shi kenan. Malam Abba.
Am Nasir, wannan maudu'in bari mu shanye shi. Za mu je ga maudu'i na gaba. Shin a banda gobe ranar 26, charte na refondation zai cika shekara
guda farko.
Cikin charte ɗin akwai kudurori kusan 80 da wani abu ko wanda a ciki. Shin akan iya cewa cikin shekara guda, kamar wannan charte da an kai, ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a cikin wannan charte da an kai, inda ina tuni a cikin shi ne an da article guda wanda ya tada kura sosai lokacin article 2?
To, lalle ranar 26 cewa da jibi, wannan sa hannu wannan kuduri zai cika tsawon shekara guda. To kuma ga matakin da aka ɗauka na wannan ranar kar ta huce shiru, ai dama ce wadda aka ba 'yan Nijar duka gaba ɗaya kwam da kwalkwatan mu nan mu yi bita.
Tun da aka ɗauki wannan ƙuduri zuwa yau, mi aka yi, mi abba ai ba? Wannan irin alheri muka samu, wani irin cikas muka samu, da kuma wani irin matakai ne ya kamata a ce an ɗauka na a kawo gyara, don saboda abin da muka gani a cikin shekara guda, a shekara ta biyu ya zama to an ɗauki matakan kiyaye shi, ya zama tarihi. Yanzu kamar shi in aka jiba, ka san tunda shi aka ce ana so a gina Nijar sabuwa, wadda za ta ba mu daman mu samu 'yan Nijar waɗanda ke da hankali na kishin ƙasa, waɗanda ke da hankali na san ƙasa da kare ƙasa, waɗanda ke iya ba da kansu ganin sun kare ƙasarsu, waɗanda ba su da hankali na handama, ba su da hankali na sata, waɗanda ba su banzatar da arziki na ƙasa. Muna so mu shimfiɗa Nijar wadda za mu kiyayewa da fitina da tashin hankali. Mu ɗauki matakan ganin an tabbatar da kwanciyar hankali da zamantakewa mai ɗorewa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Abu ne wanda, Malam Abba, lalle a shekara guda zai yi wuya a ce 100% an samu biyan buƙata. Amma Malam Abba, An ɗauko hanya.
an dai ɗauko hanya.
Saboda wallahi Abba, kamar in ka tsaya ka yi nazari, ɗan Nijar wanda ya samu hankali na yanayin shekarun demokradiyya, wanda kawai igiya ce aka samu shiga hanci ake shaye da shi, bai taɓa mai da hankalin shi ba ne ya san wai ƙasar ga da nake ciki wani irin tsari ne ke da kwai, wani haƙƙi ke gare ni cikin ƙasar ga, wani alhaki ne ko wani nauyi ne wajabta a gare ni a cikin ƙasar ga, me ya kamata in yi na taimaka ma ƙasa na, me ne ya kamata in hana kaina? A'a, ku dai kawai 'yan ƙasa ne, buƙatar da ake da ku ranar zaɓe ku je ku yi zaɓe, da kun zaɓa abin da ku zaɓa, ba ku da wata magana kuma sai wata shekarar zaɓe in take wani abu ne ke da kwai. To yau in ka tsaka diba 'yan Nijar yau, Malam Abba, ba wai cikin birni ba, yau ko cikin ƙauyuka ka je kai hira da mutane yau, za ka fahimci an samu sawaya. Lalle ba a same ta 100% abin da ake so ba, tunda abin da aka yi a shekara 65 koko a shekara 30 kusan da biyar na demokradiyya, sauya abun nan, Malam Abba, abu ne wanda zai yi wuya.
Zai ɗau lokaci.
Zai ɗauki lokaci ƙwarai. Ai ka san da aka ce an ɗauki shekara 5 ɗin nan, mutane suke diba a shekara 5 kuma su ba yawa ne suke ba, saboda kafin a kai wurin da zai zamanto an samu canjin nazari da canjin tabi'u na 'yan ƙasa, sai an yi da gaske. Sai ya zamanto duk sahiya ta Allah, Malam Abba, ana ta aiki, ana ta yin hankalin mutane, ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya kamata. Ya zama misali, ai kamar neman kuɗi ya zama halal, kowa neman kuɗi. Yau neman kuɗi, amma kuma ta wace hanya? Ta tsarkatacce hanya.
Ta hanya halatta.
Kenan an hana a ce dan kana so kai kuɗi ka ce sai kai sata, dan kana so kai kuɗi ka ce sai kai ƙwace. A'a, lalle ina so in nemi kuɗi, neman kuɗin zan yi ta wace hanya? Ko in nemi aiki na gwamnati in ina da sani da takardun da za su bani dama in yi, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar wani aikin hannu wanda za ni koyo, wanda zai bani dama in je in yi ma wani aiki a riƙa biya na cikin wani abu zai ba dama in yi. Kenan kaga abubuwa ne wanda dole ne sai an yi nazari, Malam Abba. Akwai kurakurai tabbata. Mu kamar abin da nace ba za mu karmu ba mu zakkuwa mu liƙe ido mu taɓa 100% mu ce duk abin da ake na Na ɗan adam.
Dama aikin da Mutane da yawa za su yi.
Na ɗan adam.
Wani wuri sai an samu
Kamar ɗan mutum tara ne da ba shi bai cika goma ba.
Bai cika goma ba, eh, gaskiya.
Tunda tabbat, Malam Abba, kamar jagorancin mutum miliyan 20 da kusan bakwai ya zamanto a ce a lokaci guda sun samu nazari guda, sun samu lissahi guda, sun samu aƙida guda, tunani guda, a yarda a jibi alƙibla guda, Malam Abba, abu ne wanda zai yi wuya. Zai yi wuya, sai an yi da gaske, sai an ɗauki hankali. Lalle ana bisa hanya. Me gurin da fatan da ke gare mu, dole ne sai an yi aiki tukuru na bayyanan ma 'yan ƙasa abin da wannan ƙudiri ya kumsa, wannan doka na charte ɗin nan. Tunda canjin da muke buƙata, sabon ɗan Nijar da muke so mu gina, ga tabi'u, ga halaye, ga shika-shikan da ya kamata su zame mishi alƙibla, ko cikin aikin gwamnati, ko cikin aikin kanka, ko cikin zamantakewa na ƙasa, ga abin da ya kamata ka yi Don ƙasar ka ta ci gaba, ga abin da ya kamata ka hana kanka, don saboda in ka aikata su za su iya haddasar da fitina a cikin ƙasar ka.
Ta ci gaba.
A matsayina na ɗan ƙasa wanda ban da komi, in ina cikin yanayin da nake aika wanda akwai yangali da ya kamata in biya ma gwamnati, ya kamata in sauke wannan nauyi. A matsayina na ma'aikaci na gwamnati, ya kamata in hana kaina mai da kaya na gwamnati su zama nawa.
Kayan banza.
Ko kuma ya zamanto aikin da nake yi don saboda biyan bukatun 'yan ƙasa wanda da sunan shi kuma ake bani albashi, kai ya zamanto kuma in hidda wata kasuwa ta biyu wanda zai zamanto mabukata da ke zakkuwa a wurina in ce dole sai na amshi kuɗi gare su don in yi musu aiki. Wannan babu adalci a cikin su. Kan mutane su shiga yanayin da za su amfani da talauci da rauni na 'yan adam. Misali, yau kaga kamar a cikin garuruwanmu da dama, in ka ɗauka kamar jihar Tillabéri, kamar jihar Tawa, Maraɗi, Difa, kaga yanayi na tashin hankali ya sa an samu mutane da dama wanda sun baro ƙauyukansu sun zo sun nemi wuraren da suke zaton akwai kwanciyar hankali don su zamna a wannan wurin. Kenan kaga wannan mutanen suna cikin buƙata, buƙata ta cimaka, buƙata ta ruwan sha, buƙata ta wurin kwanci na mutunci, buƙata na duk abin da zai ba da dama a kula da lafiyar jikinsu, buƙata na yaran da ke tare da su da suka baro lakwalolin da suke yi can wurin, ya zama to an ɗauki matakan an kawo lakwal kusa gare su don a taimaka musu, ya zama to karatun nan kai kuɓe.
Na'am.
To ka gani yanzu akwai mutanen da su wannan kamar sai zama musu kamar kasuwa wanda za su zakkuwa duk abin da za a nemo na agaji ga wannan mutanen, su za su zakkuwa su yi rubda ciki, su yi sama da haɗi da wannan arzikin don su biya ga su.
Su danne.
Wannan ba adalci ba ne ba. Me amma na ga mutane kamar wadancan maka ana ga samun sauyi, tun da farko mutum sai ya zalunci, kuna ji kuna gani, amma ba ku san wanda za ku ba.
Kuma babu yadda za a yi.
Amma yanzu kaga an samu sauyin hankali saboda mutane sun lura, ko cikin bariki ne ko cikin ƙananan hukumomi, duk inda ke da matsala mutane sun san da sun san matsala, sun san hanyar da za su biya na su bayyanar da abun kowa ji har ya kai ga kunnuwan magabata waɗanda ya kamata su ɗauki ya shafa, su ɗauki matakan da ya kamata ka don a ciwo kan matsalolin wannan abun.
Kowa ya ji. Wanda nauyin abin ya shafa su ɗauki mataki.
Don haka nake zaton, Abba, lalle muna bisa hanya me sai an ƙarfafa. Ina zato kuma wannan ranar kamar abin da yasa aka ɗauke ta ta musamman, na tabbatar da akwai bayanin za a yi mutane na mutane su maido hankalin su fuska gare su, wanda kowa da kowa da magabatan farar hula ko soji da 'yan kwadago da 'yan farar hula, ya zamanto gwagwarmaya da koko da muke yi, ya zamanto mun shimfiɗa ta musu wannan hanyar za ta ba mu damar ci amfani abu.
Masha Allah, Allah sa haka.
Amin, amin.
Maudu'inmu na ƙarshe, a kwanakin baya ma mun yi wannan tattauna musamman tafiyar shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani na ƙasar Algeria.
Algeria ƙwarai kuma.
A yau akwai tawaga ta musamman wadda ta zo ta ƙasar Algeria har da shugaban gwamnati yana cikin wannan ƙasa ta Nijar bisa kan ci gaban da ake son a kawo tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria.
Tawaga ta so ta zo ƙwarai kuma. Har Prime Minister nasu ma ya iso nan wurin da kuma. Prime Minister. Da ƙasar Algeria.
Shin a matsayin ku na ƙungiyoyin farar hula, wani sharhi za ku yi ma wannan?
Wannan karatu za a yi wannan abu.
Na'am.
Shi wannan abu, Malam Abba, abun alfahari ne. Abun jin daɗi, abun murna ga duk 'yan ƙasarmu na Nijar.
Na'am.
Wannan hulɗa ta tsakaninmu da Algeria, wallahi ya kamata mu yi alfahari da ita. Alfahari da ita saboda me? Saboda hujjoji wanda game da wannan lokaci zan zana guda biyu.
Na'am.
Alfahari na farko shine cewa yau yanayin da ƙasarmu take, ƙohohi da dama sun liƙe, wanda ya zamanto abokan hulɗarmu na jiya don su cuta muna, duk abin da yake iya zama alheri gare mu sun liƙe mu wannan hanyoyi, sun daɗe ta.
Sun daɓe.
Na biyu, ƙasar Algeria ba yau muke tare da su ba. Malam Abba, kamar duk hulɗar da muke yi da ita, yawancin zarganiya da ke da kwai na shiga da ita, kamar abu ne wanda bature ana iya cewa kamar cikin ana cikin informal, ba bisa ka'ida ba ne ba.
Ba bisa ƙa'ida.
Tunda Malam Abba, abin da zai ba mutane mamaki, tun 1967 da aka kawo wannan babban kwamiti wanda yau yake nan, wanda magabatan suka zo na wurin, tun wannan lokacin da aka yi renon ɗin ta farko ba a sake sata musu saduwa ba sai wanka.
Tun
1967.
1967.
Set. Malam Abba. Saboda ni, saboda hujjojin da na faɗa maka na shi wannan shimfiɗa da waɗannan ƙasashe na Turai suka yi. Tunda kamar duk wata hulɗa wadda za ta ba mu dama, wadda dai ba ƙarƙashin idon su take ba, wadda ba su ne ke cewa a yi ba za a yi, za su ɗauka matakan ganin abin nan bai tasiri ba.
Ya lalace.
Suka hana mu mu samu hulɗa da Algeria, suka hana mu mu samu hulɗa ta kirki da Najeriya. Tunda ko Najeriya hulɗa da muke yanzu Kasuwar duhu ce ake daga yau.
Sama sama ne.
Sama sama ne, kamar ba abu ne ba a
ka'ida yana dai duk da ka samu saɓani da ɗan uwanka bai hana Bai hana.
Bai hana da a ta ne. Amma a hukumance wanda za a yi shi wanda zai ba dama su ci amma mu ci amma ba mu same shi ba. Amma ita wagga, Malam Abba, cikin wanga lokaci da muke na yanzu, wallahi abin alfahari ne, abu ne wanda ya kamata mu riƙe shi da kyau, musamman gami da ma shuhuda da aka yi. Tunda shuhuda da aka yi zai ba da dama ƙasar Nijar ta samu wata sabuwar huska. Sabuwar huska na buɗewa zuwa ƙasashen duniya. Tunda tsohon hanyoyi da ke garin, Malam Abba, dan ka san da an yi muna bakin ciki, wagga magana na taɓa yin tana cikin ɗakin gana ku. A lokacin da horon shi ta yi muna wannan incin kai na takardu. Ka san nace maka an ɗauko niyyar gina hanyoyin jirgin ƙasa wanda ya kamata su hito daga ƙasashe da dama su zo nan Yamai. Muharin wannan karce da ake ce ma terminus wannan kwa. Zai taso daga Dakar ya biyo Bamako ya zo nan Yamai har terminus. Ya fito da Cote d'Ivoire ya biyo Ouagadougou ya shigo da wuri, ya fito daga Cote d'Ivoire ya biyo Cotonou ya zo hannun wurin. Duka ya zo Bamako ya tsaya, ya zo Ouagadougou ya tsaya, ya zo Cotonou ya tsaya.
Bai iso Nijar.
Bai iso Nijar ba. Saboda mi? Saboda sun yi nazarin in aka yi hanyar aka ba da dama na abun nan, sun yi nazarin da kamar zai taimaka wajen bunƙasa da tattalin arzikin ƙasa, saboda nauyin ɗauko kaya daga nesa a kawo zai zama da sauƙi. Aka hana wani abu. To yau bisa wagga hulɗa ta shinhuɗa da muka yi, kaga an ce za a yi hanyar jirgin ƙasa wadda za ta ba da dama daga ƙasar Algeria, tunda su suna da maƙwabtaka da teku, ya zama to a hanyar jirgin ƙasa wadda za ta har Agadas, inda za a yi wannan babban hili wanda cewa da mi duka mutanen da su za su zama to kaya da ake suwa daga Turai za su zo wa Alger, daga Alger wannan babban jirgi zai ɗauko su na ƙasa ya kawo su har Agadas, daga Agadas telemomi za su kwashe a watsa cikin jihohi. Amma huce na Malam Abba, sai ya zamanto wannan kaga ai daga Najeriya ana gaiso ke Maraɗi.
Akwai zuwa Maraɗi.
Akwai zuwa Maraɗi, shi ma zai zama process. To ai zai iya ba da dama, Malam Abba, ya zamanto daga Agadas ɗin ma a buɗe ai ƙoƙari a game da Maraɗi, wanda zai ba da dama daga Alger har Najeriya ana izuwa. Zarganiya za ta kyau. Kuma abin da zai ƙara ƙarin wannan abun shine wannan zancen gina bututu na iskan gas, wanda kuma shi ma halin zai taso daga Najeriya ya biyo ta Niger ya huce ya je Algeria, wanda zai ba mu dama mu samu amfani mai ɗimbin yawa, amfani na kuɗin ratsa ƙasarmu, amfanin cewa da kamar muna da haji a sunanmu na Niger, wanda bututun nan ke biya cikin ƙasarmu, ya zama to a ɗauki matakan mu ma a cikin iskan gas ɗin nan ana iya hiddawa wanda za a saida mu, tun daga yau wanda muke tatsawa namu bai isa. Tun daga yau magana da nake maka Abba, iskan gas wanda muke tuwa daga Soraz bai ishi 'yan Nijar ba. Yanzu ga yau magana ke gwamnati ta ce ƙasashen waje ya so an zo an ƙara, wallahi tallahi
Kenan idan ba an ba wannan hayaniya ta tsakanin Amurka da Iran da kuma Israel saboda matsala tsadan makamashi yake sama.
Makamashi,
In ba an ba harkar gas ɗin nan, in dai abin ya ci gaba,
Zai iya zama matsala babba, Malam Abba. Sai zamanto shi yasa zai mu cewa kamar amfani da hulɗa na irin ƙasashe kamar Algeria, kamar Nigeria, ya kamata mu bunƙasa su, tunda manyan ƙasashe ne. Yanzu misali kaga gas ɗin bututun da gina gas ne za a ɗauka daga Nigeria. Su Nigeria suna da shi ne ya da wuce hankali, da wuce hankali, wanda ya zamanto kamar ga nazarin da aka yi zai kai kamar meter cube miliyar 38 wanda ake zaton duk shekarar Allah za a hidda su.
Ake hidda.
Za a hiddawa. Don Najeriya suna da shi. Me Algeria su ma da kansu suna da.
Su ma suna da.
Suna da. Me yanzu kamar ga bukatun ƙasashen Turai ne ya zamanto na Algeria kaɗai bai isa, me sai an ɗauko na Najeriya a haɗa da na Algeria a hidda shi waje. To mu cikin wannan hanya.
Mu kuma mun oliya da mu tai ƙasashen waje mu Har gida.
Zai zo mu da sauƙi. Har gida, Malam Abba. Wai yanzu na riba da ke da kwai, riba biyu ce za mu samu, Malam Abba. Riba ta farko ita ce me? Kamar ga yanzu da muke da karamcin shi, za mu riƙa samun dama a riƙa saida muna mu yi amfani da shi. Me amma mu ma ba mu hidda hankalin ba zuwa gaba Mu hiddo shi.
mu hiddo shi.
Tunda ka gani babu shakka, tunda kamar yanzu muna da aiki na tonan man fetur da sarrafa da shi ma da ƙasar Algeria. Babu mamaki cikin ayyukan nan za a yi, za a samu shi. In mun same shi, in har yayi yawa wanda muka tabbatar da zai iya biyan bukatun 'yan ƙasa ma yadda wanda ake buƙata, kenan sauran da yayi yawan nan sai muna iya gaba shi da na Nigeria nan a riƙa sai da shi waje, mu ma mu ci amfani abu.
Hanya ta uku amfani shine kamar aikin man fetur da za mu yi da Algeria. Zai ba mu dama wajen gina, a ce an yi bututu na hidda ɗanyen mai. Tunda yau wagga makwabciyar ƙasa tamu da muke da matsala da ita, ga fagen da muka kai ga yanzu abun yana da ɗari-ɗari. To kahin dai Allah ya sa ruwan sanyi cikin abubuwan, wurin ta luhaya, turawan su yarda su bar su mu yi wanda ya kamata mu yi. To wagga hanya tana iya ta zama mun da sauƙi.
Ta zo mana da alheri.
Tunda amfani ne ake da su don a cutar da su. Tunda yau na tabbatar da waɗanda ke ziga su nan, waɗanda ke sa su nan su haddasa fitina zoke gare mu nan, ba don suna kamar su ba ne ba, kamar da na haɗi tun farko, wanda amfani ne suke da su don su su ci bukatun kansu gasu mai su hana zamantakewa. Tunda mu Allah ya riga haɗa mu. Yau duka ƙasashen da muke maƙwabtaka da su, ka ɗauka Nigeria ce, ka ɗauka Benin ne, ka ɗauka Burkina Faso ne, ka ɗauka Mali ne, ka ɗauka Algeria ne, ka ɗauka Libya ne, ka ɗauka Chad ne, duka mun zama tilas, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda duka 'yan ƙasashen nan suna iya yawo cikin ƙasashen gidan ba tare da wata fitina ba, ba tare da tashin, tunda muke Niger dai, mu dai kaga dai ba mu da fitina da kowa. Muna zaman arziki, kuma duk ɗan ƙasar da ya zo na wurin ana girmama shi, ana zaton yana da haƙƙi, wanda ɗan ƙasa ke da haƙƙi cikin ƙasai, su ma suna da haƙƙi daidai gwargwadon abin da ya kamata a ci an yi musu ba tare da ya zama fitina ba. Me yasa dai mu yi roƙon Ubangiji mu Allah ya sa mutane su gano da gaskiya gaskiya ce, masu buɗe su haddasa mu fitinan nan, Allah ya mana maganin su.
Yanzu kaga kamar lokacin da an ka gayyaci shugaban ƙasa, wayanda suke cewa kada ya so tahiya, yau ga yanda tahiyar ta aihuwa zuwan nan.
Shi kasan Malam Abba, akwai abubuwan da kamar cikin hulɗa na ƙasashe, akwai waɗansu abubuwan da mutane kamar in aka ce san rai ce, sai a faɗa tarkon ɓanna. Tunda kamar da faɗa maka na cewa ko na allazi na amanu, duk tahiya tana da nata makarrabai wanda ya kamata a faɗin shi. Tunda mu Algeria, kamar kaga ai bayani da muke maka yanzu, su turawa kamar tun da hiya da shekara za mu iya cewa kusan 48 baya suka hana mu mu samu hulɗa ta kirki da ƙasar Algeria. Saboda mi? Saboda suna zaton tunda muna maƙwabtaka da su, in hulɗa ta shiga tsakaninmu da su, za su waye muna kai, zai ba mu damar mu bunƙasa da tattalin arzikin kanmu, zai ke ba a shiri.
Da yake su da su ba
Shi yasa ba su muka rabe su ba. Duk shekarun ga na tamka tun sun set duka suka hana mu samu hulɗa ta a dokance, a hukumance tsakankanin da Algeria. Sai da zamanto abin da dai kawai kamar da na ce maka ya zama tilas na zamantakewa da muke da su, ba wanda za a yi muke mai, amma a bar mu mu gina irin wanga abubuwan da ake so a yi ga yanzu. Ba mu taɓa samun irin wannan sa'a ba. Shi yasa muke buƙatar magabatan mu su ci gaba da haka nan, kuma 'yan ƙasar mu su gane da wannan shine yau mahuta wannan gare mu, saboda mu zaɓi ƙasashen da za mu hulɗa da su ba tare da sun sa baƙin ciki wajen taimaka mana bisa mu ma mu samu ci gaba. Tun Algeria ta yi ƙasa ta yi nisa, ya zama to kamar ka ɗauka bisa tono man feta da tono man iskan gas, wannan Algeria sun yi nisa, wanda ko a Turai yau kamar ilimi da sani ke gare su wannan, ko yau a Turai ya zama to Algeria ƙasa ce da ake girmamawa saboda an san da tana da masana ba su suna da masana, suna da wannan ilimi.
Suna da
Shi yasa kaga muke son hulɗar da muke buƙatar da su ya zama to ba wai ta kuɗi kaɗai ba, a'a, ya zama to mu ma mu yi amfani da wannan hulɗa na 'yan ƙasashen mu su je su koyo darasi gare su, su ɗauko ilimin nan wanda su ma za su zakuwa su bunƙasar da tattalin arzikin namu. Ya zama to kamfanonin da ke gare mu na man fetur da a ce sai mun nemi wasu ƙasashe sun su, mu da kanmu ya zama to muna da ma'ilmanta na duka fannoni wanda su mana. Kuma kaga cikin hulɗa da ke da kwai sun ɗauki alƙawarin da za su ba da dama. Kafin ma ga hulɗa ta zo, ya zama to akwai lokacin da ministan namu na man fetur ya je can wurin Algeria na kai kuka na cewa da kamar muna da rauni ƙwarai na rashin ma'ilmanta na wannan fanni, muna so su taimaka muna a matsayinsu na makwabciyarmu, a matsayinsu kuma na ƙasa wadda take da sani suna abun, don su taimaka muna ya zama to kuma suka yarda da suna abu. To yanzu yin wanga abun shi kuma zai ba da ƙarfi na a ce an zartar da wannan ayyukan. Kuma ina ganin akwai 'yan ƙasashen da dama da sun fara zuwa wajen wannan koyon ayyukan.
Da ja an fara ma.
Kwarai ko akwai mutane, akwai, ka san ba komai ake bayyanawa. Eh, ba komai ake bayyana mai, amma akwai ci gaba. Da farko ai kaga akwai ƙasar Venezuela, in ba dan fitina ga ta zo ta shiga ba.
Da ta zo ta shiga.
Eh, ita ma tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe wanda kamar su sun koyi aikin wanda su ke ma kansu da kansu.
Wanda su suke
Wanda sun kaga kamar shine Algeria, kamar shine Venezuela, kamar shine Iraq kafin a kashe Saddam Hussein, kamar shine kuma a Iran sanadiyar yaƙin da ake nana ga musu, tunda su sun mallaki
Venezuela kin ma kanta yanzu gashi nan Amurka ta zo ta yi
To. Ta tabarbarar da abubuwan da ke da kwai, kuma shi ma duk saboda arzikin nasu ne, wanda Faransa take faɗa ta babbake mu saboda arzikin mu, shi ne shi ma Trump ya amfani da ƙarfin shi, kaga shi ma dai ya kuma tunda ba komai ne ba, ai ba dan wai yana son shugaban ƙasa ko akwai ɗan ƙasa suke buƙata, a'a, yaya ne za su yi su samu magabata wanda za su ba da dama su zo su yi abin da suka gida mana a cikin ƙasa. Karatun shi ne fa wannan abu, ba wani abu
A zo a ɗauki shugaban ƙasa a cikin gidan shi kuma a kai shi wata ƙasa a mai shari'a.
To, ai ka san dai babu gaskiya. Shi yasa nace maka kamar su tura na abin da suke gai, kamar abin da suke faɗi da abin da suke aikata a zahiri sun sha bambam.
Komi daban-daban nan.
Komai daban daban ne. Shi yasa kamar kenan mu ba su iya zama abin alfahari, abin koyi gare mu wanda zai zama to mu dogara da rayuwar mu a gare su. Tunda in muka ci haka nan za mu zamanta kuma za mu dawo kullum cikin kuskure. Eh, shi yasa kenan tunda ai yan adam ne kamar mu wa'anda Allah ya ba ƙwaƙwalwa, yau ƙwaƙwalwa da Allah ya ba mu ne saboda bene ba dan mu yawan da ita ba, kuma shine an muharin bambancin da ya tsakanin mu da dabbobi. Yo to da inda baka amfani da ƙwaƙwalwa to me an bambancin mutum da dabba wala ba?
Babu.
Babu. Tunda ya ba su ilimi, ya ba mu ilimi wanda suke iya nazari, muna iya nazari. Yo dan menene za mu yarda ke mu kwakwalwar mu ta bar aiki, kwakwalwar su ce ta yi mu sanin komai da komai, sai dai mu ta biya saka nan. Amma abu ya kamata mu yi ma kanmu karatun
Ya kamata da in hankali ya ɓace, A sa hankali ya nemo shi.
hankali ke nemo shi. Ya Nemo shi, Malam Abba.
Cikin ruwan sanyi.
Duk wata tsatsaniya da kake ji, kamar shi yasa nace maka kamar suka da mutane suke zancen suka, ni na yarda ai suka, me ai suka wadda hankali ke iya karɓa, ai suka wadda ke iya taimakawa wajen gina ƙasa, ai suka wadda ke iya ga kawo magabaci gano tabbat yana cikin kuskure ya ɗauki maka takin gyara. Amma suka na ka ce kawai na ƙiyayya dan baka ƙaunar mutum kawai kai ƙarya da gaskiya kai ta huɗu, tunda sun tuwon gaya ne da muke cikin, Malam Abba, yau yaɗa labaru na ƙarya yayi abin ga yayi yawa ƙwarai bisa kai ga labarun gaskiya.
Shi yayi Gaskiya.
Tunda wannan ne ake ta yi na ruɗe mutane, tunda yau ana ganin kamar wani makami ne wanda yana iya bada dama a haddasa fitina a cikin ƙasashe.
Jita-jita ta yi yawa ƙwarai.
To in ana cikin wani abu kuma ka gani ai kuma ko cikin wannan wuri shi ma dole ne sai ƙwaƙwalwa ta yi aiki. Dole ne sai ƙwaƙwalwa ta yi aiki. In ka ce baka aiki da kwakwalwarka da haɗin wani ko yin wani za ka yi, yau kenan kullum kana cikin ɓata. Yau za a zaka a faɗa maka magana ka yarda da ita, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kuma sai ka waye gari ka ga ba haka nan ba ne ba. Yau to dawwama za ka yi kullum a saka cikin wani hali. Ai ya da kamata to jiya an bani labari, na ga abin da ya wakana. Yau ka ina gwan labari, a ban yarda, sai na bincika, sai na bincika, sai na bincika, na tankaɗa, na rairaye, in tabbatar da abin nan gaskiya ne. In gaskiya ne in yarda shi, in ba gaskiya ba ne ba ina iya ta hanyar da ke garin in nemi sani, ko in nemi wanda yin sani cikin fannin, in ce ka ni na shi an ci abu kaza, wai kana da masaniya suka nan ko me gaskiya magana. To wannan shi kadai ke iya ba mu dama mu yi kokowa da labaru na ƙarya, saboda waɗanda ke baɗe su taɓarɓarar da ƙasashen namu, su haddasar da fitina cikin ƙasashen mu, suna amfani da wannan abubuwan, kuma suna so su yi amfani da mutanen da za su taimaka musu na a yi wannan abun. Saboda Malam Abba, zan baka ɗan guntun misali.
Bayan misalin sai mu liƙe da shi.
A lokacin da ake so a yi juyin mulki zuwa ga Baba Tanja, Allah ya shiga shi, an kafa abin da muke iya kwatantawa da kamfanonin sarrafa labaru na ƙarya bisa shi marigayi Baba Tanja.
Da su an kai aiki.
Na rantse da zatin manzo Allah, akwai waɗansu magunguna ba su faɗuwa, ina barin su. Me zan baka ɗan misalai wanda za su saka gani. Kaga ai lokacin da ya sa kawo wando guda da Areva, sai aka ce a abin da yake yana ga yi saboda yana so ya yi amfani da arziki nashi na kanshi. Ai aka ce ma motocin da ke ɗaukar ƙarfin uranium daga Arlit su je su kai shi Kwatano, aka ce ya so sabon motoci ne wanda wa'anda ke yin a can farko zai kore su, motocin shi za su ɗauka su wani abu. Na biyu, Malam Abba, yana da ɗa wanda lokacin da aka ce za a yi wannan zaɓe na 2010 na majalisa, yaron ba shine titulaire ba, kama akwai député, shi suppléant ne.
Suppléant ya taho.
Me aka ce mutane? Aka ce a wai ɗan shi ne yake yana shiryawa don saboda ya maye gurbin shi na shugaban ƙasa a gobe. Na uku, wanga ƙananan labaru akwai su da yawa. Aka ce hili na CCOG, aka ce Laraba ta saye shi duka gaba ɗaya, ita aka ba, za ta bige duk abubuwan da ke da kwai, za ta gina boutique, za ta gina babu irin abin da za ta gina wurin nan, Malam Abba. Menene ake yi wannan abun? Saboda ana so a yi amfani da karamci na sani da fahimta na 'yan ƙasa na a razana su, a ruɗa su, a rikita su, a sa ƙiyayya Tsakanin 'yan ƙasa da shi. Wannan shine zai ba da dama duk abin da ake so a yi sai a zo a sauƙaƙe a aikata, saboda zuciya ta 'yan ƙasa ta rahaye gami da waɗanga labaru na ƙarya da aka yaɗa. To ko ga yau akwai waɗanda su ne a sanadiyar irin wanda aka yi ga Baba Tanja. Sun sani, mun sani.
Suna nan suna
Suna nan, su ne, tunda shi ne sanin da ke gare su, shi ne makaman da ke gare su wanda suke amfani da su, shi ne suke zaton ko a yau suna iya wannan abubuwan don su haddasa ƙiyayya, don su sa fitina cikin ƙasa, su sa ƙiyayya da ƙin yarda tsakanin 'yan ƙasa. Kenan zai ba da ɓaraka wadda za ta sa maƙiya su shigo su yi abin da suka ga dama.
Su yi abin da suke.
To muna da isasshen darasi wanda an cuce mu jiya, an cuce mu shekaran jiya. To a yau in muka yarda aka cuce mu, muka so. Wannan shi darasin da ke gare mu, abin da muka gani muka ji a baya ya kamata ya zame mana alƙibla wanda duk irin abin da za a faɗa mu ba zai hidda mu bisa hanyar da muka ɗauko. Ba za mu yarda mu shiga cikin ruɗani ba, saboda mun san sakin hanyar wannan, malam, ba zai aiko mana da alheri ba. Gumma mu ɗauki hanya mu dan mu bisa ga hanya muna ta da kurakurai, ana ta ana gyara wannan, ya hi zai mu alheri da mu ɗauki hanyar da mu san za ta kai ba.
Ba mu san za ta ɓulle ba.
Tunda shine wani abu kamar shine cinikin kifi cikin ruwa. Wanda ke ce maka ka yarda a tsoratar da ka saka yau, goban da yake so ya gwada maka kamar ɗakin aljanna zai kai ka, kana da tabbacin da kana samun ran da zaka ganin goban, kana da tabbacin alƙawarin da yake maka da zaka ganin shi.
Gobe ta Allah ce.
Gobe ta Allah ce. Me abin da muka gani, duk irin kurakurai da ke da kwai, ɗan adam muke, muna iya ɓacewa tsakaninmu da Allah. Duk inda ɓacewa take sai mu ce eh, wuri kaza an yi kuskure. Kuma ni na yi imani daidai gwargwadon abin da ke da kwai abba ana gyara. Ni na tabbata akwai ma'aikata na gwamnati da dama waɗanda sun yi abubuwan da bai cancanta ba. 'Yan ƙasa sun ɗaga murya sun ce wani kaza ya ɓanna kaza kaza, an yi ƙwarai ko an yi bincike, an sauke mutum da ke da kwai. Kuma shi kuma yin 'yan ƙasa na shi ke sa gwamnati ɗauki matakai. To kenan akwai sauyi. Da farko ko in kai mutum yi ma shi ke hitowa ce maka kaje ka faɗa ma duk wanda kake so kun ko Eh, ka faɗa ma duk wanda kake so kun ko ba ai.
Kawai da kake so. To madalla.
Malam Abba, shi dai muna fatan dai Allah ya shirya da mu.
Amin.
Allah ya sa mu fahimta, mu gano gaskiya da gaskiya ce, kuma mu tsaya mu yi duk abin da muke tsakaninmu da Allah bisa abin da zai taimaka mu ƙasar mu ta Eh, insha Allah.
Amin. Amin. Amin ya rabbi. Masu saurare, nan nake ganin za mu dakatar da shirin sai kuma wani mako idan Allah ya nuna muna. Mun gode ma dukkan wanda sun kabi wannan shirin tun farkon shi har zuwa ƙarshen shi, musamman wayanda suke bi da mu bisa kan shafukan sada zumunta. Muna isar da gaisuwa zuwa gare ku dama, kuna da dama. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Da kuma wanda suke biye da mu bisa kan mita 107.4 matsakaicin zango, da'irar birnin Yamai da kewaye. A madadin dukkanin abokan aiki wanda sun ka dafa mun ka gabatar da shi wannan shirin na yau ɗin. Omar shine bisa kan na'urar sarrafa magana. Nan cikin ɗakin magana akwai Abdulnasir, tare da ni Rafi Habibu Abba muke cewa da ku fi salam, a kasance tare da shirye-shiryen gidan Radio Wadata. Masalam, mu kwana lahiya, mu wuni lafiya.